Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Haji Aminu, da fatan ka tashi lafiya, ya gida, ya yara?
Alhamdulillah, mun gode.
To Alhaji Aminu, akwai manya-manyan mutane misali wanda suke ta kallon wasanni a ko'ina da ko'ina. A da an ga dai yadda kake da jarumai a filin wasa a ko'ina, za a ce ga jarumanka, amma kuma yanzu wai an ce mutane suna cewa wai Alhaji Aminu unguwa, Alhaji Aminu mai unguwa fiya fiya na Kudawa, kun zama 'yan kallo yanzu, sai dai ku ga ana yi, ba ka da jarumai, ba ka da kaza, ba ka da kaza, kai ba ɗin da ta yawa. Na ce to ni dai zan kira Alhaji Aminu mai unguwa, wato dai an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, ya fito wa masu saurare dai jawabin wannan ba ɗin da ake faɗa a ɓangaren kudu, wai mutane su ji. Ba mu san dai shirin da Alhaji Aminu mai unguwa yake ba. Alhaji Aminu, me zaka ce wa jama'a?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana sunansa Alhaji Aminu mai unguwa.
Na'am.
Garkuwan kuda, balaraban kuda, sarkin yaƙi na kuda, kuma sarkin tarihi na kuda, fiya-fiya na kudawan dambe.
Na'am. Na'am.
Wato ina so in shaida ma 'yan kallo su ƙara haƙuri, kamar yadda muka yi alƙawali ma duniya cewa insha Allah sabuwar shekara sabon lale.
Na'am.
Wannan shekara ce wadda za mu ba mutane mamaki, duba da yanzu yaƙi ɗan zamba ne.
Na'am.
Ba mu fiddo yaran mu tun yanzu a gama cika man su da baki. Ina so in na fito da yara na su addabi duniyar dambe.
Na'am.
Yara matasa sama da guda biyar wanda garanti za su fito duniya za a gansu, kuma wanda za su ba arewatawa kashi. Kuma su ba gurma da kashi kamar ba gobe.
To Alhaji Aminu, na ji misali a magana ka ce a ba arewata kashi, a ba gurma da kashi. Bayan mutane su yi, akwai wani zargi da mutane suna yi na maja tsakanin ku da gurmaɗa. Ya wannan magana take?
A wannan mutane ne kawai suke wannan tunanin, amma ni a matsayina na bakude.
Na'am.
Ni da gurmaɗa sai ban kashi. Kuma ni da Jamus sai ban kashi, diba da irin Jamus, babban abokina shine Alhaji Gamba Baba na 'yan kuzo, kuma shine ciyaman na Jamus. Kuma bai hana in bashi kashi ba, gaba ce ni da shi a filin dambe. Duba da Alhaji Yahaya Kashan Kare. Shine ciyaman na Gurmada. Amma ba ni ba shi a harkar ɗaga mai kafa a harkar dambe. So saboda haka ko wannan satin.
Na'am.
Akwai damben Kasumu mai kasa. Da shi da Sani na gidan ɗan Kande.
Na'am.
Dan ni da tsohuwar bataliya da sabuwar bataliya ma ina buga dambe. Saboda haka ni ban taɓa rocewa ba. Har gobe har jibi. Kuma ko kafin in fito da wa'annan yaran ka tsaya ka duba. A yara matasa yanzu ba ni da haushin kowa. Domin ina iya kawo ma yaro guda biyar wanda yanzu haka ya addabi jamawa kuma ya addabi gurmaɗa.
To Alhaji Aminu, kuma duba da fa cewa ku yanzu kamar an riga an sa mukulli an kulle ku, ba a jin ku kwata-kwata, kuma na ji kana cewa zaka iya kawo wani wanda ya addabi kaza, ya addabi gurmaɗa, ya addabi Jamus, kamar wa kenan?
Yanzu ka duba man 'yan yara guda biyar kaka tema ko ina.
To.
Kamar biyun ɗan Sama'ila. Kamar ajiyan digiri. Kamar ɗan butsalle. Kamar bahago na balbali.
Uku.
Kamar huɗu, kamar bahagon ɗan Kanawa.
Biyar.
Wannan yaran kaɗai suna ba da man yaƙi. 'Yan yara ne ƙanana wanda ba su kai yin dambe da su irin bahagon 'yan sanda ba da irin su ɗan Ali. Ba a zo ma magana wai wa'annan matasa ba ɓangaren su Ali ko kuma su Rabe ko su wane ne. So yara ne ƙanana wa'anda suna ba maza kashi, kuma duniya na sanin haka.
To yanzu Alhaji Aminu, mun ji ka lissafo wa'annan gwanaye naka, kuma mun san duniya za ta ji cewa wannan gwanaye naka a ɓangaren dai yara, wato ka yadda da za su tare maka yaƙi sosai akan wannan dambe. To amma mun ga cewa a ɓangaren manya baka da wanda zaka lissafo a ce ka fito yau wanda za su iya tare maka yaƙi, wanda za a ce yau gashi mun ga manya-manyan gwanayen naka wanda kake ji da su do an ce sun yi ritaya kuma sun ajiye dambe ba tare da wani abu, amma wasu suna cewa a wai waɗanda suka ajiye damben a gwanayen kawai ko gani suke ne ba za su iya ba, ko kuma dai lokaci ne na su ajiye dambe suka ajiye, wai ya wannan batu yake?
Ai shi ka san dambe wani abu ne wanda kamar shi dan dambe misali, ka san kusan dan dambe baya da tabbas, duk wanda ya san waye dan dambe. Dan dambe yana iya yin abinsa ko da saninka ko babu saninka.
Na'am.
A matsayinka na ubangidansa.
Na'am.
Wato fiya-fiyan da kake ji. Ai ba a ɗan kallo yake ba, a ɗan damben yake.
Na'am.
Eh, saboda ni babu wani ɗan dambe na ni a matsayina na bakude wanda ya gagare ni, babu shi a wannan lokacin ne. Kuma in akwai bakude kusa da kai, in dai ɗan dambe ne, ka ce mai waye Alhaji Aminu mai unguwa fiya fiya, zai baka labari.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda mu ƙoƙarin mu in sun samu su taimaki kansu, su taimaki rayuwarsu. Ba mu neman komi wurin su, daga ₦1 zuwa naira miliyan 1 muna kashe mu ɗan dambe dan ya taimaki rayuwar kansa. Domin ka tsaya ka duba yan dambe na shekara 25, 30, kashin banza suka sha, ba su aje komi ba. Amma na yanzu in ka lura suna taimakon kansu da kansu, su taimaki uwayensu. So in muka ga yaro baya son ya taimaki kanshi ya taimaki uwayen, sai mu saita shi a daidai. Ai ga yara nan da yawa kala kala, in ka tsaya ka duba harkar damban zaka ga sun samu kuɗin ba su amfana da komai ba.
Kamar su ai, Haji Aminu?
Suna nan yan dambe da yawa wanda ga su nan, wanda ba ma dai sai na kama suna ba, saboda ai duniya ta san su, kuma mu mun san su da kudu da arewa da guruma ɗan duk suna nan. Sun yi damba, sun yi gwanintan, sun yi komi, amma kashin banza suka sha. To na yanzu kuma mu muna tare da su, muna tare da uwayensu, kuma uwayensu na nuna mana da Allah da Annabi duk wanda ya gyara dan wani kamar dan shi ne. Dan akwai yara da yawa wa'anda in abu ya faru sai dai ni da uwayensu mai magana cewa da Allah a taimaka, yaro ko kwana kaza bai zo gida ba ko bai aiko komi ba. Idan ma ya zo ya buga damban nan, mukan ƙwace kuɗin a hannunsa mu tura mu uwayensa, ko yana so ko bai so, kuma bai isa ya magana ba.
Gaskiya ne.
Asalin fiya-fiya na kudawan damban kenan.
Eh. To Haji Aminu, mun ga cewa misali a da a baya wanda mutane suke faɗa suke cewa a sun ga Alhaji Aminu zai fito da gwanayensa yana dukan ƙirji, duk duniya za a haska shi, Alhaji Aminu za a gan shi yana ji da gwanayensa kamar su Abdulrazak Ebola. Yanzu ga Abdulrazak Ebola Allah ya sa ya yi ritaya a dambe, to sun ce Alhaji Aminu fa yanzu an sa shi a jiyu, shi kenan gwaninsa ya riga ya tafi, ya yi ritaya, yanzu bai da wani wanda zai fito ya nuna wanda zai iya kama masa wani babban dambe. Ya kake ganin wannan magana?
Musabahu, Abdulrazak da ya ritaya da kudawa gaba ɗaya ya ritaya. Ina sa ran kusan shi kaɗai ne ya ritaya.
Eh, sai Bahagon ɗan Kanawa.
Sai Bahagon ɗan Kana already retire sai ya kai kamar 3 years tunda ko last week mun masa ajo nan, in ka duba za ka ga irin alherin da muka yi masa saboda abu cikin mutunci ya yi da komi da komi. Kowa ya sani ko da ya dawo Najeriya, kai ka yi hira da shi ba ɗaya ba biyu ba, yaron da ra'ayinsa ya dawo wasa. Mamansa ta ce ba ta da ra'ayin ya dawo dambe. Ya kira mu ya gaya mana cewa to ga yadda mamarsa ta ce. Muka ce to wannan sana'a ce kuma wasa ne, kuma in har ka dawo shi ba za ka yi nasara ba.
Gaskiya ne.
Tunda har mamanka ta buɗe baki ta ce to ka nemi wani abun kuma ka ci gaba da yi. To in Allah da mu za mu tallafa maka ka samu wani abun ka ci gaba da yi saboda ka ba mu gudunmuwa.
Gaskiya ne.
To saboda haka magana barin dambe a ɗan dambe ba wai abu ba ne wanda mu a matsayin mu na kuda zai ɗaga mana hankali ko a jikinmu. Yau tunda aka ce a duniyar dambe, a duniyar dambe muka rasa Jafar Kura, aka wayi gari ya tafi gidan gaskiya. Ai babu wani ɗan dambe a duniya wanda za mu rasa shi wanda hankalinmu zai tashi, babu shi.
Gaskiya ne.
A harkar dambe babu shi. Don ko yanzu in ka tsaya ka ga ɓangaren jamawan aka yi masu waƙar ɗan sa'ina, to mu maimakon ai waƙar ɗan cana ko kalla shushana ko dogon da ke da ka ko daga Kano, duk wannan uwayen gidan Jafar Kura ne, amma saboda ɗaukaka za ka ji waƙar Jafar Kura za a yi masu su ihu. Saboda irin gudunmuwar da ya ba ɓangaren kudu. Kuma a ɓangaren su in ka tsaya ka duba a yankin Jos, irin su Garkawa, su Landa, su Fandam, Shandam, menene da sauransu, irin local government ɗin su. Ai kamar yadda muka yi magana da mai kasa, akwai yara wanda su kansu suna so su fito a harkar. Ai duba ga ba irin da ba ne ba, da zaka ga ko ɓangaren Jamus kawai kana iya samun ɗan dambe sama da guda 70, 60. Haka ɓangaren Muku da haka ɓangaren Gurumada. Amma in ka tsaya ka duba, dole akwai uzuri da za ka yi ma 'yan dambe, duka yau duka gobe annabin jiki. Yau an bige ka, yau jibi an bige ka, gobe an bige ka, jibi kaga zai ga wani lokaci dan dambe da kanshi zaka ga yana sanyi sanyi sanyi, yana neman ma kansa hutu.
Haka ne.
Magana ta Allah, yaran suna ƙoƙari, mu ba bugun ma ake ba, mu supporters ne, manyan supporters na duniya. Amma dole yau da gobe kai ma dan dambe uzuri. Wani damben ma kai zaka tura shi ya gaya maka a ɓoye. Masta, damben nan sai a hankali. Ka gane ko? Mu kuma za mu hito mu gaya ma duniya. Dan
You have 1 minute remaining.
Komi.
Saboda yau da gobe, saboda mu ba abin da za su ɓoye mana.
Alhaji Aminu, duba da cewa kamar misali manyan ku suna ƙara yawa na 'yan dambe, wanda ku kuma ba ku rainon wasu, misali a ce yau suna fitowa kamar yadda ka faɗa, ya kake duban wannan?
Ai gwani ko ɗan dambe ba zai taɓa ƙarewa a kudu ba. Saboda kudu ikon Allah ce, already Allah ya mana ɗaukaka a wannan.
To yanzu Alhaji Aminu, sai aka ce Na'am, kana ji na?
Jihar Jigawa, Hadeja.
Sai aka ce Gurmaɗa sun fito da Dogo Mai Takwasara, Jamus sun fito da Alƙanin Bello, wa za ka fito musu da shi a ɓangaren kudun ku? Hello?
Ko mai jiki bai taɓa bani tsoro ba ne.
Na'am?
Dogo ko kuma wani mai wani katon jiki bai taɓa bani tsoro ba, in ka iya ka iya.
To wa za ka fito da shi wanda zai kamanta, wanda za su iya kara?
To, ka gani? Ai ni babu wani gwani a arewa da zai ban tsoro ko gwani a Gurmaɗa.
Na'am.
Komin girman ƙato in bai iya ba kashi yake sha.
Eh, to amma Haji Aminu, ni duba da cewa na ji kana da matasa wanda kake ganin cewa za su tare maka yaƙi a wannan fage idan an fito a wannan lokaci. To amma kuma na ga kamar a manya yanzu an ce an zaƙulo wa'annan manyan, baka da wanda zaka ce yau gashi ka zo ka ajiye shi ya tare wa'annan manyan ya yaƙi da su. Amma ba mu sani ba ko kana da wani a ɓoye.
Ai shi yasa na gaya maka yaƙi ɗan zamba ne. Kai kan kama sabawa, ai ba zai da in baka gwani na ba tun yanzu jama'a su ji wannan wa duniya ce ke jin mu.
Eh, gaskiya.
Jama'a su ji su fare mai yasin tun kafin ya taho. Ko gurin ma su fara shiri. Su dai bari su gani mana. Su bari su ga wane ne zan fito da shi. Wa'annan dai ai sanannu ne, duniya ta san su. Ai ba ko ba a san halinka ba, yana nan a ɓoye.
Yana na ɓoye?
Yana nan a ɓoye.
To ba za a gaya mana lokacin da za a fito da bako ba za halinka ba?
Ai a shekarar nan, a sabuwar shekarar nan. Alfarma annabi, in Allah yadda zaka ga bako ba a san hannunka ba.
Ba a san halinka ba.
Eh, bako ba a san halinsa ba saboda an gama training ɗinsa.
Eh, yana nan za ka fito da shi.
Yana nan za a fito da shi in Allah yadda.
To insha Allah rabi, aja Aminu mai unguwa, muna nan za mu zura ido kuma za mu ga duniya yanzu cewa fa to a fiya fiya na kudawa yana nan yana shiri zai fito da wani bako ba a san hannunka ba, ba a san halinka ba. Sabon dan dambe wanda zai fito daga ɓangaren kudu, za mu zura ido mu ga wannan bako ba a san hannunka ba. Kuma dai masu kallo kar su gaji da zura ido, kuma Haji Aminu fa mu kuma dawowa mu ga cewa ba mu ga lokaci. To an sa ranar da zai fito ko ba lokaci?
Ai a shekarar nan.
Eh. Alo?
Ai ka san mun shiga sabuwar shekara ko?
An shiga sabuwar shekara.
To sabuwar shekara sabon lale. Saurara, ka kwantar da hankalinka Musaba, ko dai Gurma da suka turo ka ka ji sirri na.
Ko
to ko Jamus suka turo ka, dan na san cewa Jamus ma kuna ɗasawa.
A ni dai kowa duk ai ku duk gaba ki da kowa ne na ɗasa da shi. Ni dai ina ma so muke ai mu ji wai kai irin shirin da kai an ce an sa ka kun an sa ku kun zama kushewa, an sa ku a rami, yanzu kudu ba a magana ta, ba a magana komai na kudu. To shine muka ce mu dai to bari mu lulluɓo mu zo mu ji wai maganar da ake faɗa gaske ce ko kuma dai abin dai wani shiri kake ta bayan fage ba mu sani ba.
Ai Musa bawa, abin da zaka duba har yanzu a ɓangaren Jamus da ɓangaren Gurumada, har yanzu ba a sa wata gasa ba wadda aka ce yau ni ba kude ban ci ba, har yanzu babu ita. A last mota da aka sa ma dai ka gani na ci. So har yanzu babu wata mota a ƙasa a duniyar dambe wadda ake kai aka ce an man zuwa ɗaya, har yanzu babu. So har yanzu gasa dai in aka sa da ni ake bugawa.
To yanzu dai a ji Aminu mai unguwa, wato kana gaya duniya cewa kai dai kana nan a shirye kake, kuma wai ja da baya ba tsoro ba ne, gudun ba tsoro ba ne ba, shirin faɗa ne.
Eh, gaskiya ne.
To shikenan, yanzu za mu in Allah ya so yadda za mu san da wannan sako naka, kuma ba fa mun gama kenan ba, za kuma mu kuma dawowa fa saboda masu saurare. To To masu saurare suna nan za su zo su ji wannan insha Allah rabbi.
A shirye nake.
Ina nan yanzu insha Allah rabbi za mu kuma dawowa. Za mu kuma mu je mu ji bakin ta baba dai in ku zo shi kuma wannan maganar taka kai ma da kai mu ji shi kuma ciyaman ɗin Jamus abin da zai tofa.
To shikenan.
Yawa.
Abaraka kada horon kata kura. Sasha shirin bada shagon mada. Yara ku kaɗa mana ganga sosai.
A karo da kan ku yara da manya goga, wanda da shi ka sa maza sabawa, a ranar gamo maza da maza zai ƙarfe, a ranar gamo da ‘'yan guruma da kowa ƙarami da babba yara da manya sun san da na huntuwa shagon mada kura. Don ka raga masu shagon mada. Ummarun ka zaure na gode ma. Halin da ya kai mana ya kyauta man. A sai godiya ga Ahmadu